Kowane ɗan adam yana da damar ya faɗa abin da ya ga dama a kafafen sadarwa na zamani. Saboda waɗannan kafafen sadarwar na zamani ba su da wata ƙa'ida wacce take da alaƙa da addinin Musulunci ko addinin Kiristanci. Ma iya kiran wannan tsare-tsaren na kafafen sadarwa na zamani da cewa tsari ne ba ma guje, tsari ne marasa addini, tsari ne da ya ba wa kowane ɗan adam damar ya baje kolin duk abin da ya ga dama, matuƙar bai ci karo da nasu ƙa'idojin da nasu sharuɗan ba. Kaga kenan ma iya kiran tsarin da aka zo da shi a cikin wato tsare-tsaren kafafen sadarwa na zamani da cewa tsari ne, ko mu ce tsare-tsare ne na maguzanci. Hakan ce ta sa wasu suke ci gaba da ganimantar waɗannan tsare-tsare da aka zo da su wajen baje kolin ayyukan shaƙiyanci, izgili ga addini, faɗin abin da suka ga dama. A jiya a Alfurqan mun gabatar da martani ga wata yarinya wata ta fito a TikTok take da'awar cewa ita a daina gaya mata gaskiya, a daina mata nasiha domin ta zaɓi duniya akan lahira. Wannan jawabi da ta yi an yi shi ne tun a watan da ya gabata.
Ni duniya na zaɓa. Duk uban da ya ga yana da ja, ina jiran shi ko wane ne, ni na zaɓi duniya.
Kwatsam sai na ƙara cin karo da wani jawabin da ta yi makamancin wancan. Tana mai ƙara jaddada lafazinta na cewa ita fa so take ma duniya ta biyar da ita, da haka a ƙyale ta.
Kai, duniyan nan akwai munafukai. Ba ka shiga harkar mutum amma shi sai ya shiga taka. Aka samu wani tsinanne munafiki ya je ya faɗa a gidanmu ina TikTok ana tsine mu. Uban da bai fasa tsine mu ba Allah ya tsine man shi ma. Eh, ni ba na jin magana da kuka gani nan ta gidanmu ma aka gaya mun. Ba na jin ta ballantana ta duniya. Duniya, Ai ni na shigo cikin ta dole na wataya. Na je ko ina in tsokani kowa in zauna lafiya wallahi. Eh, ku ƙyale ni in ci karena ni ma da babbakata. A ƙyale ni, na fi so ma ni da kuka gani nan. Kar malamai ku mun faɗa kuma kar ku mun faɗa, ni duniya ita nake so, ita nake so ta yi min ladama ta ladabtar da ni. Saboda ina son ta ma ba za ta mun haka ba.
Ire-iren waɗannan mutanen suna yi ne da nufin neman suna. Domin neman suna sun yarda su taɓa kowa, su ci mutuncin kowa, har wasunsu ma suna ganin sa iya taɓa addini ko sa iya taɓa Allah da kansa don duniya ta ci a kansu. Da na taƙaita akan nasiha kaɗai, domin kuwa ire-iren waɗannan mutanen ba su da wata daraja ko kima da za a iya ɗauko hotonsu ko bidiyon su a saka, sai dai idan akwai wata larura mai ƙarfi wacce take kira zuwa ga a faɗakar da al'umma. Idan ba haka ba, ba wani dalili da zai halatta da zai sa mutum ya ɗauko bidiyon irin waɗannan mutanen marasa daraja ya saka da nufin zai musu martani ko zai musu nasiha. To baya ga haka, a yau na ci karo kuma da jawabin wata wacce aka ce ɗaya ce daga cikin 'yan fina-finai wacce ta yi nasiha ga wani mai amfani da wani suna wai shi na annabi. Babu shakka nasihar da ta yi nasiha ce mai matuƙar muhimmanci, abu ne da ya kamata a ce an duba da kyau an isar da saƙo. Ta yi wannan nasiha ne cikin shiga da kamala ta addini, cikin hijabi, ta kuma nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Ya wannan bawan Allah zai riƙa amfani da sunan annabi kuma ya riƙa ɗora abubuwa marasa kyau? Babu shakka wannan nasiha da wannan baiwar Allah ce nasiha ce mai matuƙar muhimmanci da bai kyautu a shiru akai ba, kamata ya a ƙara bayani akai a faɗaɗa sannan a yaɗa ta a duniya. To amma gabanin in sa muku bidiyon ku kalla ku saurara daga gare ta, to amma gabanin haka za mu tattauna akan wani rahoto wanda yake da alaƙa da addinin mu sosai da sosai. A shekaran jiya gwamnatin ƙasar Saudiya ta zartar da hukuncin kisa akan kimanin mutum 81 waɗanda suka ƙudurce miyagun aƙidu, tsakanin waɗanda 'yan ta'adda ne suka tike da ƙungiyoyin da suke ɗaukar makamai su kashe mutane ba da haƙƙi ba, da waɗanda suka yi riddama suka bar addinin musulunci. Gwamnatin Saudiya ta zartar musu da hukuncin kisa daidai da yadda addini ya tanada. Dama addinin musulunci ya tanadi cewa in mutum ya ridda ga hukuncinsa. Idan mutum ya zama ɗan ta'adda yana ɗaukar makami yana kashe mutane ko da da sunan addini ne, shi ma ya zama ɗan ta'adda. Allah ce hukuncin su ga yadda za a yi musu shine a kashe su. To gwamnatin ƙasar Saudiya ta tattaro irin waɗannan mutane, duk da yake ban mu ce 100% duk abin da Saudiya ta yi daidai ba ne ba. To amma kisasi da take akan masu laifi babu shakka abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne da ya gagara a ƙasashe irin namu. To abin mamaki, bayan wannan hukunci da ƙasar Saudiya ta gabatar, mun samu cewa ƙasar Ingila ta koka, ta yi Allah wadai, ta jinjina abin, ba na bata goyi bayan abin da Saudiya ta yi ba, kamar ta yi Allah wadai da abin da Saudiya ta yi na yin wannan hukunci. Babu shakka a matsayinmu na musulmai 'yan Najeriya, idan muka duba abubuwan da ke faruwa za mu iya yin mamaki game da haka. Mun sha jin yadda ake samu a ƙasashen duniya, ƙasashen musulmai, irin ta'addancin da ake akan musulmai. Misali, mu dawo ƙasar mu Najeriya. A satin nan da muke ciki, mutum nawa 'yan ta'adda suka kashe? Sun kashe mutum ɗaiɗai har mutum 60 da wani abu.
An yi lissafi waɗannan 'yan sa kai kenan, sojoji mutum 19. An yi lissafi tsakanin a rana ɗaya tsakanin 'yan sa kai da fararen hula, 'yan ta'adda sun kashe mutum 200 a rana ɗaya. Abin mamaki, kun ji Birtaniya ta fito ta yi Allah wadai da wannan? Ba ta yi Allah wadai da wannan ba. A rana ɗaya 'yan ta'adda sukan je su kai hari wani gun su tada bam a kashe mutane da yawa. Kaji an ce an kashe mutum 200, 300 duk a lokaci guda. Allah kaɗai ya san irin adadin jinanan da aka zubar. Amma ba mu ji an fito an ce Allah an yi Allah wadai da abin da suke ba. Amma sai yau da aka zartar da hukunci akan wani wanda yake tsakanin wanda ya kisan kai ne aka kashe shi, da wanda yake ɗaukar makami ya afkawa mutane da sunan addini aka kama aka kashe, da waɗanda suka yi abubuwa da yawa waɗanda za su janyo sharri a ban ƙasa, duka duka mutum 81 ne. Sai gashi an fito ana cewa wai ƙasar bata kyauta. Babu shakka wannan babban abin mamaki ne. Mai hankali ba sai an yi masa wani ƙarin bayani ba, ya san me ake nufi da wannan maganar. Allah Ubangiji ya kyauta. To yanzu kuma bari mu sa muku martanin wannan baiwar Allah domin ku ji yadda ta yi wannan nasiha ga wannan mutum mai suna na Annabi.
Zan yi magana ne akan wani mutum mai wannan account ɗin. Kun ga sunan shi jama'a, na Annabi. Ina ganin kamar idan mace ce ke, in namiji ne kai, ya kamata ka je ka canza wannan sunan. Saboda darajar mai sunan, darajar wannan sunan ta fi ƙarfin ka je ka dinga posting wannan rubbish ɗin a page ɗinka da kuma rubutun da kai akai. Ina jin kamar akwai jahilci a cikin abin da ka yi. Ka koma ka kalli abin da ka rubuta sannan kana amfani da wannan sunan ko kina amfani da wannan sunan. Manzon Allah ba abin wasa ba ne. Ba sa'an ubanki ba ne ko sa'an ubanka ko sa'an ubana ko ba sa'an mu uban wani ba ne ba. Wanda aka yi duniya da lahira domin sa, wanda shi ya roƙa mana. Inda ba dan shi roƙa mana ba da yanzu duniyan nan an kifar da ita. Sannan ka amfani ko ki amfani da wannan sunan ki posting irin wannan abin har ki yi wannan rubutun. Bari in nuna muku abin da ya rubuta. Gashi nan KL lesbian. A nawa tunanin kana amfani ko kina amfani da wannan sunan, bai ma kamata kwata-kwata ki ce ko ka ce ka shiga rigima ba. In ma buɗe account ɗin kuka sa wannan sunan, to idan har cikakken musulma ce ko musulmi ne kai, you better go and change it. You better go and change it because manzon Allah ba abokin wasan uban mutum ba ne, ba abokin wasan mu ba ne ba. Dan shi aka yi duniya da lahira, shi ya roƙa mana Allah. Ba dan haka ba da yanzu an kifar da duniyan nan. Kai amfani da sunan shi sannan ka dinga posting wannan abin a page ɗinka ko ki ana kallon kamar jahilci ne, babu ilimi a cikinsa kwata-kwata. Inda a ci ka sani ko kin sani, ka san daraja ko kin san darajar mai sunan, da ba za ki taɓa amfani da wannan sunan sannan ka postin wannan abun ba kana amfani da sunan na Annabi. Ina jin in kana ko in kina da hankali ko in kana da hankali ko sunan ubanka ne, bai kamata a ce kana amfani da shi sannan ka je ka wannan rubutun ba. Ba wannan abin ya kamace ka ba. Ina jin kamar na taɓa ganin wani yayi magana a kanka, ko kai ne ko dai wanne ko ke ce ko wata ce, saboda ban san mace ko namiji ba ne mai wannan aikin. Ya kamata ka yi aiki da number 6 ɗinka idan akwai ta. Idan kuma babu, to ya kamata jama'a kumar magana, ku ba shi shawara ko ku ba ta shawara. Idan sabon account ne, je ka canza sunan ya dawo sunanka na gaske, ka cire sunan, saboda manzon Allah ba abokin wasan ubanka ko ubanki ba ne, ba sa'an uwarki ko sa'an uwarka ba ne. Ya fi ƙarfin a ɗauki wannan abin.
To ‘yan uwa, wannan maganar da wannan baiwar Allah ta faɗi ita fa ake kira da suna gaskiya. Shi ne abin da Bahaushe ke cewa daga ƙin gaskiya sai ɓata. Wannan magana kuwa ita ce zallar gaskiya. Da haka mana nasiha ga mai amfani da wannan account a TikTok, tare da cewa ba laifi ba ne mutum ya jingina kansa da manzon Allah, amma duba da abin da yake ba mai kyau ba ne. Yana ɗauko abubuwan da suka shafi tsiraici da batsa da shedanci da zage-zage da cin mutunci, ka riƙa ɗora a cikin shafinka kuma ka riƙa kiran kanka wai da na Annabi. Ba shakka wannan izgili ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kira na biyu ga hukuma, ire-iren waɗannan mutanen kyautuwa a riƙa ƙoƙari ana kama su ana hukunta su. Da haka matuƙar bai gyara ba, muna kira ga hukuma da ta gaggauta zaƙulo shi ta masa hukunci daidai da laifinsa, domin zai buɗe ƙofa zuwa ga fitina da raba kan al'umma, zai janyo hatsaniya a cikin al'umma. Da haka mu sani cewa duk abin da ɗan adam zai aikata ya kiyaye shiga alfarmar Allah da manzansa. Komai da zaka aikata ana iya ma uzuri a ce watakila jahilci ne, amma banda izgili ga Allah da manzan Allah. Duk mutumin da ya sake yawa Allah izgili ko yayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, Babu shakka wannan mutumin ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Sawa'un yana sane ko yayi ne da sunan wasa. Domin idan muka duba za mu ga cewa sakin aure ai bai kai darajar Allah da ta manzansa ba, amma saboda kimanta shari'ar musulunci aka ce me idan mutum ya yi sakin aure ko da wasa ne matarsa ta saku. To haka lamarin addini yake. Alfarmar Allah da ta manzansa ta fi alfarmar aure girma. Don haka mu sani cewa ko da gangan mutum yake ko ba da gaske yake ba, ko da da wasa ya je ya faɗi wata kalma da izgili ne ga Allah ko manzon Allah ko littafin Allah, ya bar musulunci. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Mun faɗi wannan sau da yawa. Da haka duk abin da mutum zai ya kiyayi alakanta abinsa na wasa da wargi da Allah ko da manzon Allah ko da Alƙur'ani. Hatta waɗanda ke zuwa su riƙa comedy, mutum ya je ya ɗauko babbar riga ya rawani ya zo yana karanta Ƙur'ani yana wargi yana izgili, wallahi zai iya kafirta. Shi yasa za mu ga cewa a tarihi akwai wasu mutane da suka yi izgili ga Allah da manzansa, Allah ya wulaƙanta su. Mutum na farko da zan ba mu misali, wani mutum ne ya ji an faɗi falalar aswaki. Yana da irin mutane ne 'yan comedy masu ban dariya. Sai yake cewa ai ga inda ya kamata a yi aswaki nan, ga inda ya fi ƙazanta, ya ce ni a dubara zan riƙa aswaki. Kawai ya ɗauko aswaki yana dadirawa a dubararsa yana yi, ana dariya, ana tafiya, ana fito. Yana tafiya gida sai ya ji cikinsa ya mai masa ƙabe-ƙabe. Daga nan mutumin ne ya ta fama da laulayi, irin laulayin da mata suke. Daga nan cikinsa ya fara girma irin na mata masu ciki. Haka wannan mutumin ya sai da ya ɗauki lokaci kamar da mata ke ɗaukar lokaci da ciki, ya zama mai ciki kamar mata. Bayan wani lokaci kuma ya yi naƙuda ya haihu. Na san za ku ji labarin kamar tatsuniya, tabbataccen abu ne. Malaman tarihi irin su Ibn Khallikan ya kawo a cikin Wafayatul Ayan, Ibn Kathir a cikin Bidaya wan Nihaya, labari ne da malamai suka inganta shi. Wannan mutumin ya yi naƙuda ya haihu, ya haifi wata dabba, tana da jela, tana da kai kamar na kifi, tana da farauta, tana da muguwar halitta dai mara kyan gani, kuma tana kuka irin na jariri. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa ta gani sai hankalin ta tashi, sai ta ɗauko dutse ta kwankwatse wannan halittar ta mutu. Daga nan gurin yake cewa da 'ya'yansa da mutanen da suka halarce shi, duk sanda kuka ji magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku kiyaye wasa da ita. Yace wannan dabbar da ta fito daga ciki na sai da ita ce ta lalata mini kayan ciki. Daga nan ya ci gagarin ku. Yayi mutuwar wulakanci. Haka wani mutum da ya je ya ji an faɗi falala ta neman ilimi, cewa mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukinsu ga wanda yake fita neman ilimi saboda neman nuna yadda, wato saboda neman yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukinsu ga wanda yake fita neman ilimi ridan bima ya tsulubu, domin nuna yardar su ga abin da yake nema. Kawai wannan mutumin sai cewa yi, ni zan tattaka fuka-fukin mala'ikun. Kawai ya je ya ɗauko takalmi irin mai kusa ɗin nan a ƙasa, ya riƙa tattaka gurin ya fito ya taho hanya. Saboda an ce mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukai, in ka taho akan fuka-fukinsu kake tafiya. Kawai sai riƙa tattakawa yana cewa na kakkarya fuka-fukin mala'ikun. Yana cikin wannan izgili sai ji an yi sama da shi, an masa tsawa, tsawa ta dake shi. Bayan an masa tsawa ya faɗi take a nan ya mutu. To ire-iren waɗannan labarai suna nan na mutanen da suka yi izgili ga addini, Allah Ubangiji ya kunyata su. Wani mutum shi ma ya zo zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama yana ci da hannun hagu. Manzo Allah ce kada ka ci da hannun hagu. Yace shi ba zai iya ci da dama ba, ba zai iya daina ci da hannun hagu ba. Manzo Allah ce to ba za ku iya ba har abadan abada. Daga nan gurin sai hannunsa na dama ya shanye, ya zama na da'iman da hannun hagu din yake. To da haka muke kira ga mutane, duk lokacin da zaka furta kalma ga Allah da manzansa, to ka tabbatar zaka faɗi abin da ba wasa ba ne. In ku har zaka shigo da wasa, ka kiyaye musibar da za ta iya samun ka. Da haka wannan ita ce nasiha ga mai amfani da wannan suna, ya gaggauta canja wannan suna, ko hukuma ta tursasa shi ya canja tun gabanin fushin Allah ya same shi. Amma irin waccan shashasha da ke cewa ita a barta duniya za ta ladabtar da ita, ku kwantar da hankalinku, duniya za ta koya mata hankali. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.